Wa mutane shida aka yanka, farin isana na gani, six people, banda wa'inda muka ta gani kuma.
Amma malama Sha'u, kafin mai nisa, shin akwai wani abu da suke dubawa ne kafin su ɗauki mutum dan
A lokacin da nake ina ga 16 years of age, na shekara 16, na samu scholarship na zuwa karatu a Egypt, na scholarship na zuwa karatu a Egypt. To wannan karatun da na samu, ni ban san shine zan iya cewa shine hanyar kuka na a rayuwa ba. Wannan abu na samu ne ta hanyar aminin mahaifina, abokin shi, uba a wajena, wanda na yadda da shi kamar yadda ka san uba da iya suke, haka na ɗauki wannan mutumin. A sai shine zai je sa ni cikin ukubar rayuwa. Shi ya bani scholarship in ya ce in je Egypt in yi karatu. After na isa garin, ban taba ganin shi da wani mummunan halayya ba. Mutum ne wanda yake sauna, yake kula da ni, yake nuna min soyayya irin na ya da uba. Amma a sai shi ya riga yayi trafficking da ni aka san Egypt. Na isa garin, an zo ana karɓa na kamar ina irin ana min oyoyo na taran bako da shi muka je garin. To after mun isa, sai na ga mutane manya sun soko daga cikin mota, manya manya, in ka gansu, in ka ga jikin su, suka zo su huɗu maza. Ina sama an zo taran mu ne, tunda suna magana da shi amma da irin yaren su na can, ka gani bana ji. Kawai sai suka sa ni a sakiya, biyu suka zauna, uku suka zauna da ni a baya, da ni kenan huɗu a bayan seat. Sai yake babban mota ne kaman jeep haka yake, shi kuma sai ya shiga gaba. To daga lokacin ne labari ya canza. Ina isa garin, a fari na ji tsoro, sai na ce a tsoron me zan ji tunda dai na zo da mahaifina, kaga ina ganin shi matsayin mahaifina. Yawwa, mun shiga garin, an kai ni gida, tsararren gida. Dan uwa, in kaga gidan can, ba abun da babu a gidan can na kayan alatu, hatta likitoci da za su duba ka in kai rashin lafiya akwai a gidan can.
Kuma gida ne ba hotel ba?
Gida ne ba hotel ba, gida ne tsararren gida. In kaga gidan can, kai karan kanka ka san eh, gidan nan ya amsa sunan shi. Wanda sai abun da ake a gidan ba haka ba ne. Na isa gidan, an buɗe ƙofa, a take a wajen aka tura ni a ƙofa, turewa inda ka san turewan ƙarfi haka aka tura. Sai a ina gaya wanda ya good one year 8 months.
Shekara 1 da wata Kuma lokacin Shekara 16.
Da wata 8. Sai ranan da Allah ya kamin iyaka. Ina da 16 years lokacin da abin ya faru. Lokacin da Allah ya kamin iyaka, muna zaune a ɗaki ranan, don ana samu room partner, don ni kadai ne a ɗakin. Sai aka je aka ɗauko wa'yansu ƴan Egypt ne ma, har na zo ina ɗan jin yaren kaɗan kaɗan da yake na ɗan zauna da su. Yarin ita mata ne dai, tunda mata ne da yaro a hannunta ma suka sato suka sake kawo. To room partner na, muna zaune muna jimami dai, zaka ci abinci tunda ba ka san yaushe zaka fita ba. In an kama mana abinci za mu ci, amma muna jiran wa'adin mu ne kan namu kawai yayi.
Tunda kaga an yanka wani.
Yawwa, mutane shida aka yanka, farin isana na gani, six people, banda wa'inda muka ta gani kuma.
Amma malama Sha'u, kafin mai nisa, shin akwai wani abu da suke dubawa ne kafin su ɗauki mutum, dangantaka ko kuma kyau ko wani abu?
Wallahi babu, wallahi babu. In Allah ya so zaka shiga cikin jarabawan su, kawai zaka shiga hannun su. Wallahi babu. Ni dai abun da na ji suke cewa a kaina, in sun zo kaina, in za su yi abu suka ga ya kagara yi, sai su ce, sai in ji yana ce musu, "Her head is so strong, we can't deal with this girl, let leave this girl, if not she will expose us." Abun da eh, wai kaina yana da ƙarfi ne ko girma ne, ban sani ba. Akan kaina na da girma wo, in ba su bar ni wo, in baka ba zan iya exposing ne. Haka dai hiran su kullum.
Amma da farko kamar kin ce idan aka yi yunkurin yin fyaɗe ko wani abu, Kamar mutum ne suka taɓa gwadawa?
mutum in zai faɗi ya mutu. Wallahi mutane sama da 10 sun tafi, sama da 10, ta dalilin a'a za a kashe ni, a'a sai a ce a sa ni. An taba sa ni a buhu ma, sun bar ni na kwana a cikin wannan buhun, ba numfashi ba komai. Na su ma sun zo sun daga ni, sun sama ni na mutu, kuma sun zuba min ruwa na tashi. Irin duk wani attempt da ka sani, za a cika roba a sa kaina a riƙe, sai na yi kusan awa 2 a cikin ruwa, haka za su tusa kaina a cikin ruwa.
Kwana bai kare ba.
Bai kare ba, amma kan an wahala. Kuma sai ya zamana dukkan mu a wajen zaka ga kaman akwai hauka, abubuwan da ka ta gani sai ya zama maka kaman brain trauma, kwakwalwanka.
Kwakwalwar mutum.
Eh, to haka yake ta mana. To sai ranan sai suka shigo, sai uncle ina yake cewa tun da kinki kinki ki mutu a zuciya na ce ai ba ku ne masu ɗaukar rai ba. Yanzu abin da za mu, yana ga yan uwansa, mu sa ta abu mu tafi da ita, mu je mu jefa ta a kogi, kogin da zai tafi da ita cikin second.
Mutuwa ta.
Ka san Allah, na riga na yi shahada, na ce da irin rayuwar nan gwamma in tafi. Ai inda na zo ne, wanda ya fi kowa so na ne ya halice ni ko kuma wajen shi zan koma, na fi so akan rayuwar da ne. To duka mu ma da muke wajen ana kana nema Allah Allah wa'adinka yayi, Allah Allah kake su kama da ake ta samu a rirafin nasu ayi me, ni da ma ba taba taba ni ba ko yatsa, ina neman in tafi, balle suka tuna ukuban da suke ciki. Haka a mace fa yarinya fa za ya raping nata, karaman yarinya 16 years, 15 years, 13 years, za ya raping nata, ki aihu da sati 2 baki gama jinin biki ba, za a sake a yi abun da za a yi da ke don ki sake samun ciki. Haka muka ta yi, sai suka ce su ɗauke ni, aka ɗauke, aka sa ni dai irin suka tadinin ina, suka ɗaure hannuna ta baya, suka ɗaure kafa, suka ɗauki abu suka rufe baki na, aka rufe ido na. The next thing Eh, za a ɗauke ni ne su sa ni ko a abu ne, ban sani ba, ni dai an rufe ido na.
Faru in aka fita?
Abun da za mu ji, ka san Allah, kamar almara, kamar film, sai na ji sai muka ji kaman ina irin iska, iska mai ƙarfi a ɗakin, komai ɗaguwa yake yi, komai yana ɗaguwa. Sai na ji, kaga ido na a rufe, ni ba zan san me ba, amma dai ina ji pa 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 iska. In na ji uncle ina yana ce, "Me yake faruwa? What is happening?" Da turanci, "What is happening?" Sai ɗaya daga ciki ya ce, "Let me go and check outside if there is rain." Sai in ji ɗaya daga Eh, sai ɗaya daga cikin su ya ce, "Ah, ga window, ba ku gana iska ana ruwa ba, ba ruwan da ake yi, is dry outside, ba ruwa."
Saboda ya ji iskan ruwa ake.
Wallahi dan uwa, duk abun da yake gidan can ranan San da upside down ko ina, yanda ka san guguwa ratatata kawai yana yi. Sai can ban yi, sai can ban sake sanin me ya faru ba. Kawai sai muka ji murya da ƙarfi da addinin Musulunci, "Salamu alaikum," irin sallama da ƙarfi, muryan kato sai ka ji da addinin Musulunci. To wallahi ba zan ɓoye maka ba, daga wannan muryan da na ji ban sake sanin ina nake ba. Abunda na tashi na ga kaina shine asibiti. To alaba a Egypt din, inda na tashi na ga kaina sai a asibiti. Na tashi na ga jami'an tsaro ne ko ta ina a kaina, ko ta ina. To jami'i da na farka sai wata wai therapy ne ko therapy irin wa'inda in ka shiga trauma suke maka maganganu, ita ne ta zo kaina take cewa, "You are safe, kina lafiya yanzu, kina asibiti ne, na san baki san me faru ba." Nace mata ni na ji murya, irin tana neman details. Nace na ji murya dai ka to ya mana sallama, ban sake sani ba. Shine ta bani details, tace ai daga wannan abun da ya faru dukkan mun zo mun same su, wa'insu daga cikin su sun mutu, wa'insu kuma suna da rai ba sun kwanta unconscious. Nace to ya aka yi kuka gane abun da yake faruwa? Sai suka ce neighbors in wajen su suka yi alarming in su, duk sun ga ina irin abubuwan al'ajabi na faruwa a gidan, sai alarming na mutane. To a sai mata so wanda na samu a ciki, ita ne da ta ga abubuwa na ta faruwa suna ta faɗuwa, sai ta sake kowa, ta kukkunce kowa, ta bubuɗe ƙofa, tana neman taimako, tana ihu. Ni ma zaka san hanyar da zaka bi ba. A sai anguwa ne fa, anguwa ne cike da gidaje da mutane.
Amma ba san me a gidan ba.
Amma ta ba san me ake ba, kuma ta bayan daji suke shigowa da mu. To sanadiyar mata so wannan dai da ta zauna, da yake ta san sirrin gidan, ta san ko ina, ita ta yi ala ba waya, ba ma samun waya, a sai ita ta samu waya a hannu a aljihun wa'inda suka faɗi, ta ɗauka ta kira security agency. To kuɓutar mu kenan. Waye yayi muryan nan? Allahu alamu. Waye shi? Ban sani ba, har yau ban da wannan amsan. To sanadiyan kuɓutar mu kenan. In short, in yi briefly tun da gidan rediyo ne, wannan ne sanadiyan kuɓuta na a cikin ukuban nan. Amma part 2 na damuwa na ya fara again. Na bar Egypt, an dawo da ni Nigeria, aka yi bikin oyoyo na walima, aka sanar da abokan arziki.
Amma nake tuna shekarar da kika dawo?
Wallahi ba zan iya tuna ba, dun ban ba na sanin komai. Da dawo, to na dawo ina ga da wata ɗaya da wayansu kwanaki, sai na rasa ido na, ba na gani.
To yanzu kina gani?
Ban tun da na samu lafiyan ko kai ido na bai sake yi ba, kuma ba ciwo na ji ba, amma sai aka zo aka ce watakila ukuban abubuwan da suka ta yi mana, watakila shi ya taba ni. Ido babu, na zamana inda ka san ina sanin me ake, but ba na gane nan me wani rayuwa nake yi, waye ni, ba na ganewa. Aka zo aka ta neman magani, aka ta neman magani. Allah yi wa sarki rahama, Allah kai haske a duk inda yake, Allah haskaka kabarin shi, Sarki Ado Bayero mai rasuwa. Baba, ba abun da zan iya cewa wannan sarki, mahaifi ne, uba ne nagari. Ya tsaya, yana daga cikin iyaye da suka tsaya tsayin daka suka nema mun lafiya. Ba inda bai kai ni ba, tabbas ina da shi. To shine yayi sanadiya, ba inda ba a kai ni ba a nemi magani, sai a ce doktoci sai ce su ba su ga komai ba. Ranan ana zaune, an dawo da ni, an cire ma gida irin zaton waraka, an bar wa Allah kawai komai, tunda shine mai kowa mai komai, zai kama mana mafita yanda muka sa a rai. Ina rayuwa na kawai a gida, wai sai suka sake jin the same wancan muryan.
Wanda daga
muryan yawa, the same muryan ne aka ji. Sai aka ce, sai ya ce a duba tafin hannu na, za a ga kan rubutun Alkur'ani, a je a tofa min a ruwa in sha, in Allah ya da hauka ga rashin gani ne ya tafi. Aka ki, ka san iyayenmu suka ki, aka ta neman tambayan malamai, a yi ne kar a yi ne, a yi ne kar a yi ne, aka ta muhawara kusan sati 2, eh, ana tsoro. Kai Disamba ba mai rasuwa shi ya ba da shawara, ya ce tunda ayan Alkur'ani mai girma ne, ku gwada wa yarinyar nan ku gani. Aka doka aka yi. A ranar da aka yi, Ubangiji ya kawo min iyaka.
Daga yi?
Daga yi. To har yanzu kuma sai dai in yi mura mura, dan ciwon kan, mura, irin zazzaɓi dai na mutane.
Kuma na ga kin ƙara ƙiba sanin da ne muke a shekaru 5 da suka wuce.
Samu lafiya ne. To haka fa. To bayan wannan samun lafiya na, sai ya kasance abun al'ajabi yana ta faruwa, sai na zama na baki na, ido na ya budu, hatta inda jini yake yawo a jikinka zan iya gani da ikon Allah. Sai zamana abun al'ajabi yana ta faruwa da ni. In na ganka, in asibiti aka je da ni ko an gaisuwa ko wani abu, zan ce ai ku yi wa wane kaza zai warke, a gwada kuma yayi. Haka fa abu ya fara nisa, ya fara nisa. To a taƙaice dai da haka na fara da manyan mu wa'inda ba sai na kira sunan su ba, su suka bani goyon baya, suka bani ƙarfin gwiwa, suka sa ni a direction, suka ce in ci gaba da yi tun da hanyar taimako ne kuma ba bata a ciki, tun da ayan Alkur'ani mai girma ne. To da haka na fara wannan taimako da nake yi.
Kafin mu tambayi kamar da me kike, shi wancan da kika ɗauke shi a matsayin mahaifi kuma shi
Yana kulle, yana kulle, kuma har yau yana da rai, amma da shi da gawa ɗaya ne. Allah na tuba, tunda kana raye a duniya ma baka da amfani, amma kuma ba a sake ka ba, kana kulle.
Yanzu bayan kin dawo, su baban ku duk sun san me ya faru kenan?
Sun sani, yana kulle. Ni karan kai shi kaina na je na gaishe shi sau biyu.
To shi ya baki mai addu'a ya warke ba?
Ya ta fama, abun da ya shuka ne yake. Ai yanzu ko aikin da nake yanzu, in mutum ya yi ma wani mugunta, ni na tashi zan ɗauki mugunta ne mayar wa mai shi. Ai ba wani wanda ya aike mutum mun mugunta.
Na gani a Kwanta Gora.
Yawwa, in kai wa mutum mugunta, zan cire ne in mayar maka abunka, tunda kai bawa ne na Ubangiji wanda ya halitta, kai kuma ka zo kana so ka cutar da wani halittan, kaga ba abun tausayi a jikinka.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.